Sheikh Zakzaky bai soma yin kira da tunanin zama shugaban wasu ko jagoran al'umma ba. Kawai dai ya ga dacewan ya yi amfani da iliminsa ne wajen sauya tunanin ɗalibai musulmi. Kasantuwar samun mafi yawansu da ya yi ba su da ruhin addini, ba su ma fahimci addinin nasu ba. Yawancinsu na yin addini ne saboda an haife su a ciki. Bugu da ƙari kuma a lokacin 'yan communist na tashen tallata aƙidarsu a cikin jami'ar, sai Sheikh Zakzaky ya ɓullo da nasa salon na tallata addinin Musulunci a tsakanin ɗaiɗaikun ɗalibai.
Kasamtuwan su malam dama sun ginu akan tarbiyya na addini da kuma karatu irin na addini. Ma'ana malam ba ɗan boko ne zalla ba, har ma zan iya cewa ita boko ɗin an yanke ta ne, wato ba tare da an abin nan ba yankanta aka yi. Amma malam gaba ɗayan shi a ɗan, bari mu ce mashi ɗan addini ne, ɗan harshen Larabci ne, gaban shi da baya, tun da gaban mahaifinsa har zuwa tashin shi. Boko ya ara ne ya sawa kansa, an gane ai. To amma alhamdulillah tun da ya sami haka kuma ya je da cikakken ilimin addini na makaranta, sai ya zamanto yana koyarwa a makaranta. Kamar misali yana koyar da arba'un hadis, sannan kuma yana masu ta'alim da waɗansu littattafai. To har aka zo aka soma ginuwa da MS, wato ainihin aka sami wasu masu son ruhin addini. Za ku ji ma wani wanda yake bunƙasan cewan shi yanzu malami ne. Ainihin shi lokacin ma da ya je jami'an ba na jin ya san abata. Malam ya koya mashi, amma ya koma a cikin jami'a ɗin ya koma da kuma da yawan malam ya koyar da Arabiya, harshen Larabci da sauransu.
Da yake a cikin jami'ar akwai ƙungiyoyi daban-daban, to su ma ɗalibai musulmi suna da tasu ƙungiyar wacce ake kira MSS, wato Muslim Students Society. Sheikh Zakzaky shi ma ya kasance a cikin ƙungiyar domin ya ba da tasa gudunmuwar. Shigansa cikin ƙungiyar ya yi matuƙar tasiri wajen sauya abubuwa da dama a lokacin. Ya ci gaba da da'awar da yake yi na ɗauki ɗaiɗai har zuwa lokacin da aka ɗan soma fahimtarsa.
To lokacin da aka sami waɗansu masu sa addini, sai zamanto malam yana koyar da su ainihin fikira na waɗansu malamai, kamar fikira ɗin Sa'idul Hawa, wanda shi Sa'idul Hawa ya yi Mu'alimin fi Ɗariq, ya kuma yi wata littafi Khutwatul Rasul, ya kuma yi littafi Jundullah Sakafatan wa Akhlaqan. To malam ya karanto, yana koyar da irin waɗannan littattafan don ana suna samun fikira wanda ya dace da yanayin zamani. Sannan kuma har wala yau a wajen hadisai malam ya kasanto yana koyar da ainihin Riyadus Salihin, kuma yana ainihin koyar da ainihin tafsiri. Kamar misali na san yana amfani da tafsirin Ibn Kasir. To taka ya sa ma ɗaliban jami'a wanda suka zo don boko, ya sa masu ruhin addini.
Sheikh Zakzaky ya yi nasarar tarbiyyantar da wasu ba'alin ɗalibai da yake koyarwa a wancan lokacin wajen ɗora su a kan fikirar addinin Musulunci, ta yanda su ma suka zama suna ƙoƙarin yaɗa wannan fikirar a tsakanin abokansu ta hanyar yin mu'amala da kyakkyawan ɗabi'u da sifatuwa da sifofin addini a duk inda suka tsinci kansu.
Ni ina koyarwa a Abdullahi Bayero College, wato kamar shekara 1976 ne. To shi kuma yana ɗalibi a Jami'ar Ahmadu Bello. To muka haɗu da shi, nake tambayarsa menene ne wannan ake ciki. Ya ce da ni su abin da suke so su ne su gyara al'umma, halin da ake ciki yanzu na wanda kowa bai san kansa ba. Suna son kowa ya so kansa, amma ba suna nufin cewa suna faɗa da wani ba ne ko wata aƙida. A'a, Suna son dai mutane su san kansu. To tunda na san shi har yanzu ban ga ya canza ra'ayi ba.
Bayan kimanin shekara guda da shigansa jami'a da kuma wannan ƙoƙari da ya soma yi na kawo sauyi, wata rana bayan kammala taron IVC da aka yi a watan Afrilun 1977 a Government Teachers College da ke Katsina, Sheikh Zakzaky ya sanar da cewa yana so ya gana da ɗalibai, wato ganawa ta musamman. Ya ƙara da cewa ba yana gayyatar kowa da kowa ba ne, a'a, duk wanda ya san bai shirya ya rasa ransa saboda addinin Allah ba to kada ya zo. Su kuma ɗalibai da jin haka sai ya zama da yawansu suna son su halarci wannan zama domin su ji menene Sheikh yake son ya sanar da su. Kasantuwar lokacin da aka sa na zaman 12 na dare bai hana mutane da yawa zuwa ba. Aka sami dandazon mutane sun halarci wajen zaman, har abin ya ba Sheikh Zakzaky mamaki ya ce, anya kuwa duk mutanen nan ba sa tsoron mutuwa? A wannan lokaci ne Sheikh Zakzaky ya bayyana wa duk waɗanda suka halarci wannan zama da ya shelanta cewa lallai akwai buƙatar a samu wasu adadin mutane da za su sadaukar da rayuwansu domin tabbatan addinin Musulunci. Wannan ya sa da'awar ta ƙara yaɗuwa a cikin jami'o'i da sauran makarantun ƙasar.
Kusan ni dai na fara jin labarin malam wajejen 1977, muna secondary school a nan Gamman College Kaduna. Lokacin ana MSS. Of course ne lokacin da muna secondary school ba wai na yi ƙarhi a cikin harka irin official na MSS ba, amma dai mu dai MSS 'yan Muslim Student Society ne, amma ba ni cikin officials balle a ce in je ko IVC na wancan lokacin ko wani abun nan. Amma waɗanda suke zuwa su je su dawo, za ka ga sun zo sai ya taɓa mu labarin malam, shi akwai wani Zakzaky, na ta jin labarin shi haka. To kuma akwai wani ɗan ajin mu wanda ko muna hostel ɗaya, Ali Ture Muhammad, shi yayan Malam Ture ne, ajin mu ɗaya da shi. To haka yakan zo ya dinga ba mu labarin shi malam, kuma lokacin nan shi sai ya riƙa cewa Alhaji Alhaji, yana magana shi Malam Ture kenan, haka suke ce mashi a gida Alhaji. To dai haka dai lokacin da na fara jin labarin malam, ana cewa akwai wani na nan masu tsatsauran ra'ayi a cewa komai sai an yi musulunci 100%. To haka dai muka fara jin labarin malam.
Tun a wancan lokacin da ake yin da'awa a ɓoye aka soma samun matsaloli na zarge-zarge da tuhume-tuhume daga sauran ɗalibai waɗanda ke yi wa Sheikh Zakzaky kallon wani mutum wanda ke ƙoƙarin shigo da baƙin abubuwa a cikin addini. Daga cikin abubuwan da aka riƙa tsangwamansa a kai akwai yin jawabi game da addinin Musulunci a cikin harshen Turanci, shiga cikin masallaci a yi magana a kan sha'anin addini da na rayuwa, da kuma yin harkokin addini tare da mata. Kasantuwar ba a saba ganin haka ba gabanin lokacin. Sai ya zama har rubuce-rubuce wasu suka dinga yi domin suka akan wannan yunƙuri da Sheikh Zakzaky ya soma yi da nufin farkar da ɗalibai. Cikin taimakon Allah, a duk lokacin da aka yi wani zargi ko suka, sai Sheikh Zakzaky ya mai da martani cikin hikima da ilimi. Akwai wani lokaci da wani ɗalibi ya yi suka a cikin waƙe, ba tare da ɓata lokaci ba Sheikh Zakzaky ya yi masa raddi a cikin waƙe duk da cewa shi ba mawaƙi ba ne.
Kamar yadda su malam suka sha faɗi cewan ko malaman economic sun san shi malamin economic ne, domin lallai kan bai taɓa assignment ba ko ya rubuta jarabawa face ya ƙare malamin economic ne. Na iya tunawa akwai ran da shi malam bai sami zuwa aji ba, sai aka ba da assignment. Da aka ba da assignment sai wani ya zo ce gashi baka je ba an ba da assignment. Ya ce menene? Ya ɗan farfaɗa mashi cito, sai ya rubuta assignment ɗin ya bayar. Abin ban mamaki da malamin ya zo bayan ya dudduba duk assignment ɗin kowa, sai yake cewa duk wanda suka rubuto mini assignment ɗin nan ba wanda ya ci sai El-Zakzaky.
Ƙoƙarinsa da hazaƙarsa sun sanya masa farin jini a tsakanin ɗalibai da malamai a cikin jami'ar. Sai ya zama tamkar wani alƙali mai warware matsaloli a cikin ƙungiyar MSS.
Wata rana akwai wani mutum da ya zo Yake so ya gaya wa malam ya bar jami'a. Sai ya sami malam ya karanta hadisin cikin Arba'un Hadis, ya ku mutane, in kun taro in su kun wajinnakum fi sa'idul wahid. Wannan hadisi din ya cewa a ɗaya akan ku cutar da wani, ba za ku cutar da shi ba sai abin da Allah ya rubuta masa. Haka kuma in kun taru don ku amfanar da wani da wani abu, wato in su kun wajinnukum, ya don hadisi yana cewa mutanen ku da aljannu akan ku amfanar da wani, to ba za ku amfanar da shi da komai ba sai abin da Allah ya rubuta mashi. To shi wannan mutum ya riga ya ce dama zai gaba da tsakanin magriba ne da isha'i. Sai malam ya karanta wannan hadisi din, sai mutumin kuma sai ya kama tafiya. Sai malam ya ce ai ka ce za ka gani, sai ce a ai ba komai. To sai baya ga wannan malam ya kwana jami'a, sai ce ai an shirya a wannan rana ba za ka kwana ba, za a hallaka ka. To sai na ji ka karanta wannan hadisi, sai ga babu dama ba amfani in wannan.
Dalilin da ya sa aka yi yunƙurin kashe Sheikh Zakzaky a 1978 shine akwai wasu miyagun malamai da suka so su jingina wa mataimakin shugaban makarantar alhakin aukar da wani bore da ɗalibai suka yi a lokacin. Sai ƙungiyar MSS suka haɗa rahoto mai ƙunshe da gaskiyar abin da ya sabbaba wannan hargitsi.
Wannan kuma ya musabbabin wancan shi shugaban jami'a na farko, wanda shi shugaban jami'a ɗalibai sun an wani tawaye, sai ake so a ɗora mashi laifi. Sai ita ƙungiyar MS ta tabbatar da ba laifin sa ba ne, ta rubuta ta je ta yi defense, shi malam shi ya karanta wannan jawabin. To akan wannan ne sai su malaman da suke tunanin cewa ainihin ya kamata a kauda vice chancellor na wancan lotan. To yanzu ƙungiyar MS ta ɓata masu bajetun da ta faɗi gaskiyan abin da ya faru. Saboda haka sai suka yi yunƙurin hallaka malam.
Duk da barazanar da Sheikh Zakzaky ta fuskanta a lokacin yana ɗalibin jami'a, bai sa ya ja baya ba a ƙoƙarin da ya so mai na kawo sauyi a tsakanin ɗalibai musulmi na jami'ar Ahmadu Bello. A watan Agustan 1979, wato gab da lokacin kammala karatunsa na digiri, aka naɗa shi sakatare janar na ƙungiyar MSS, wato mataimakin shugaban ƙungiyar na ƙasa baki ɗaya mai kula da harkokin ƙasashen waje. Ba a jima ba aka kama shi aka tsare bayan wani rikici da ya auku a cikin makarantar.
Lokacin nan dai rigima ce ta haɗa tsakanin su ƙungiyar musulmi ɗalibai da ƙungiyar mashaya giyar bammi akan cewa dan me za a yi amfani da kayan ɗalibai, kayan makaranta wanda musulmi na zuwa ya sha shayi ya sha ruwa da shi, kuma a ce ƙarshen sati sai kuma wani ya zo ya amfani da wannan kofin kuma ya sha giya da shi. To abin da ya jawo yamutsin kenan.
Wannan lamari ya auku ne a lokacin mulkin Obasanjo na soja, kuma lallai shi Obasanjo bai ɗauki abin da wasa ba, domin kuwa sun riga sun san motsin da Sheikh Zakzaky ya soma yi na ƙoƙarin dawo da addinin Musulunci ya yi iko da musulmai a ƙasar. Don haka sai ya yi mummunan shiri domin kawar da Sheikh Zakzaky da duk magoya bayansa. Ya turo rundunar sojoji cikin shirin yaƙi suka shigo cikin jami'ar suka ritsa da magoya bayan Sheikh Zakzaky a cikin masallaci.
A lalle an zo an zagaye masallacin. Shi lokacin nan Obasanjo yana cewa gara a niƙe samuwar gaba ɗaya. Shi tun lokacin nan ya hango danja ɗin, ya ce da a bari wasu su ɓata al'umma a nashi tunanin. Tunda ana cewa a komo musulunci, kaga ai ɓata al'umma ne ko za a ɓata ta, kamar yadda Annabi Ibrahim da aka ce Hanifan ya karkace daga karkata, in ka karkace daga karkata ai ka miƙe kenan.
Wannan shine ya zama kamun farko da aka soma yi wa Sheikh Zakzaky tun yana ɗalibin jami'a a lokacin mulkin Olusegun Obasanjo na soja.
Shi Obasanjo ya ma niyyar ma ko da za a tada ba ma jami'an ba, a tada Samaru gaba ɗaya ai. Ya ce a markaɗau idan tsiraru wanda suke so su kawo fitinan addini. To a wannan lokaci aka su malam tunda suna daga cikin wanda suka jagori wannan, to aka kama su aka kai su ainihin nan kurkuku na nan Zaria, wato a nan ya so mai.
Aka ɗauke shi aka je aka tsare shi kwanaki babu abinci. Da aka zo sai ana cewa to shikenan, aka hiddo shi.
Cewa to yanzu ai yanzu a kawo abinci, yanzu a bashi abinci. Irin dai ana ɗan sa mashi rai ai bari ai wasu 'yan tambayoyi ne kawai zai ansa. Sai suka rubuto tambayoyi, sai ya rubuta musu 'yan shafuffuka haka. Suka ga rubutun kuma ɗas kamar da injin ake yin shi, gwanin gwanin kyau. Suna ta mamaki ya aka yi mutum nan da ya kwanaki bai ci abinci ba, amma kuma gashi ya yi irin rubutu haka ba. Yana gama rubuta musu kenan sai suka mai da cell suka kulle.
Bayan sun mayar da shi kurkukun Zaria sun ci gaba da tsare shi, sai suka yi amfani da wannan damar suka ci gaba da cutar da ɗaliban da ke goyon bayansa a wancan lokaci. Suka kuma ci gaba da yaɗa ƙarerayi na ɓatanci ga da'awar da Sheikh ya soma don kada ya zama mutane sun tausaya musu idan suka sami labarin abin da ke faruwa.
A daidai lokacin da malam na makaranta a nan Ahmadu Bello University, kanin wato autan su babana Yahaya, shi marigayi ne yanzu, shi mana makaranta lokacin. Shi ne ya fara bamu labarin muna nan, ya ma ba labarin ina kwai ne lokacin. Ya ce ai akwai lokacin suna makaranta a ABU, akwai wani mutum kenan, wani mutum ne na da tsawon ra'ayi na addini, wato son shi Ibrahim Yakub. Wato in za su je kamar party irin shaye-shaye nan, su biki su disco nan nasu, su je party da 'yan mata su yi ta rawa in nan, su yi shaye-shayen giya. Sai shi malam na adawa da wannan cewa kada a sha wannan, wannan ba bai kamata a irin wannan halayen ba, ba halayen Kiristoci ba, halayen musulmi. Su kuma a lokacin su ma ba san mene addinin Kirista ba, balle wani abu, ba su ja da abin ke zai tattara magoyan baya masu mabiyansa ko kuwa masu goyon bayansa su bi ko na hana mutane kar sha giya, kar su yi wannan halayen marasa kyau ina. To daga nan na ji wannan farkon ji labarin malam kenan. Da na ji wannan labarin ce, ah, wani mutum ne, ina ruwan shi da wannan mutanen, ina ruwan shi da shaye-shayen su, ba dai harkansa ba, ina ruwan shi da su. An ce ai shi yana tsawon ra'ayin addini ne, wato tsawon ra'ayin addinin musulunci kenan a nufin su.
Obasanjo ya yi nufin ya daƙile muryar Sheikh Zakzaky ya zama ba a sake jin ta ba a wancan lokaci.
To kuma tun a wannan lokaci sai suna ganin da'awan Zakzaky zai zamanto matsala, musamman in ya fita daga jami'a. Ya za a yi? Sai suka yi tunanin ya kamata a kashe ta a cikin jami'a.
Wannan shine dalilin da ya sa suka sa hukumar makaranta ta ci gaba da koran duk wani wanda aka gano yana goyon bayan Sheikh Zakzaky a wancan lokaci. Saboda suna jin tsoron idan suka bar su suka kammala karatu za su koma cikin gari su ci gaba da yaɗa wannan fikira da Sheikh Zakzaky ya koyar da su, wanda hakan babban barazana ne ga tsarin da suka gada a wajen Turawan mulkin mallaka.
To a lokacin yana tsare da shi har lokacin jarabawan fita ɗalibai yayi. Bayan fitan ɗalibai yayi, aka zo da malam. To tun da yake sun fahimci shi ne, sun kori wa'insu, na san su Sani Ashiru da su Lawal Ibrahim kaka, duk wa'annan suna daga cikin wanda an kore su a jami'a. Su ga sunan dai barkatai wanda an kore su, wasu sun tafi ainihin Saudiya ne suka ƙare karatunsu. To ainihin aka kore su aka wannan abu. To amma shi malam sai suka ji tsoron korar shi, cewan in sun kore shi wani abu zai iya faruwa, domin da yawan ɗalibai musulmai suna goyon bayansa a wancan lokacin. Don haka sai suka yi tunanin hanyar da za su kore shi shine, alhamdulillah ga shi an jarabawa ba shi nan. Don haka sai suka taro, duk da profesa na wannan lokacin suna da karanci, profesa da doktoci suka taro, sai suka tsara mashi jarabawa a economic. Sannan bayan sun tsara mashi jarabawa, suka turke shi a ofishin malamai, zan iya cewa wanda yake su malamai suka duba shi, suka tsare shi shi ɗaya jarabawa. Amma kuma duk da munafunci da kisiniya da son akora, ba su iya ba, sai dole suka ba shi shine first class dole.
Bayan yunƙurin da hukumar jami'ar Ahmadu Bello ta yi wajen koran Sheikh Zakzaky ya cutura kai tsaye, sai suka yi amfani da tsaurara masa tambayoyi a jarabawar da suka shirya masa ta musamman. Amma kuma duk da haka ba su yi nasara ba, domin Sheikh Zakzaky ya ba su mamaki a yadda ya amsa jarabawar.
Daga ƙarshe kawai sai suka zartar da hana shi takardar shaidan kammala digirinsa ta farko, duk da cewa sun riga sun rubuta sun aje, amma dai ba su ba shi ba.
To sai da wannan waƙi'an ta faru, kamar yadda malam ke ambata, sai ke cewa to sai ya gano kenan cewa wato asasin abin ba wai wa ke mulki ba ne, me ke mulki ne. Yanzu da yake tsari ne na ba na Allah ba, kuma da aka ɗan ƙalubalanci batun shan giya kawai, sai ga da abin nan Lagos Dodan Barak gaba ɗaya da kanta, Dodan Barak da kanta ta motsa. A wannan ɗan rigima ne tsakanin ɗalibai. To amma sai gashi fada shugaban ƙasa daga Lagos a wancan lokacin ta turo tankokin yaƙi. Ce to ashe an tashi ba za a tsaya ana faɗa da ganye ba ne ba, tushen ya kamata a taimaka.
Bayan wannan kamun ne Sheikh Zakzaky ya fahimci cewa aikin da ya soma yi na da matuƙar girman gaske. Hakan bai sa ya karaya ba, ya ci gaba da jajircewa. Hukuma na ƙara tsananta musu, su ma suna ƙara ƙaimi wajen yin bahasi da tunanin hanyoyin da za su bi wajen farkar da al'umma.
To irin waɗannan abubuwan su ne ana ta dirasa, ana ta dirasa, ana wasu lokacin na ara daban-daban, wasu na ganin cewa ai sunkuru ne, wasu na ganin a shiga daji kawai a yi ta tarbiyya a hito a yi yamutsa, wasu na ganin a'a a shiga tsarin ne a riƙe mukamai sai a yi wannan an zama an yi ƙarfi a cikin tsarin gwamnati, wannan an sami minista kaza, an samu shugaba kaza, an sa daga nan kawai sai a ce ai musulunci.
Mahangar Sheikh Zakzaky ta fita daban da ta kowa a wancan lokaci, domin shi yana ganin ba shiga cikin tsarin za a yi a gyara ba, a'a, daga waje ne za a kawo gyara, wanda hakan ya yi ma mutane da yawa wahalan fahimta a farkon al'amari. Ana cikin wannan mawuyacin hali ne kwatsam sai labarin nasarar juyin juya halin musulunci a Iran ƙarƙashin jagorancin Imam Khomeini ya same su a 1979.
To kaga wannan sai ya zamanto ya ƙara ma Borno dawaki, in ji Malam Bahaushe. Kai ne kake neman mafita, ya za ka kai abu kaza, sai ka ga wani yayi irin shi. To ai kaga shi kenan kawai. Kuma da yake duk musulunci abu ɗaya ne, mu wannan ƙasashe da aka rarraba suna ne kawai, maybe tsarin tafi da zamin siyasar duniya ne, amma mu ba mu taɓa jin cewa wai Iran daban take ba da Najeriya, saboda kalmar musulunci ta fi ƙarfin wani geographical boundary na ƙasa ko wani abu na haka. Saboda haka da jin cewa an samu gwamnatin musulunci, sai malamai suka yi shukura suka ce to alhamdulillah.
پشتیبانی این ملت دولت تعیین می‌کنم. من به واسطه اینکه ملت مرا قبول دارد.
Samun nasarar gwagwarmayar Imam Khomeini a kan azzalumi ɗan mulkin kama-karya Rida Shah a Iran ya matuƙar yi wa Sheikh Zakzaky da magoya bayansa tasiri. Kasantuwar mutane da yawa a lokacin sun ɗauka ba abu ba ne mai yiwuwa a ce an sake dawowa an gudanar da rayuwa a ƙarƙashin tsari da koyarwar Alƙur'ani kamar yadda ya faru a zamanin Shehu Usman ɗan Fodiyo. Kawai sai gashi ya auku a Iran a lokacin da duniya ba ta taɓa tsammanin hakan ba.
Wannan da'awa ta rigayi cin nasarar juyin musulunci. Ta rigaye ta da 'yan shekaru. To kuma amma babu shakka an samu ƙarfin gwiwa bayan cin nasarar juyin musulunci ɗin. Saboda lokacin da ma malam ya fara da'awan nan gaskiya bai ma san Imam ba. Don yana faɗin cewa ya san Imam ne a wani lokaci, ina tsammanin gab da cin nasara. Ya ce bai mantawa lokacin ma suna aji ana musu wani darasi har aka faɗi bambanci tsakanin tasiri na da tasirin mutum da wanda yake da fawa da wanda, wato akwai bambanci tsakanin mutum mai mulki mai ƙarfi da wanda yake da bai da ƙarfi a hannunsa. Wani lokaci wanda ma bai da ƙarfi sai ya fi tasiri akan mai ƙarfi. To shine har shi malamin nasu ya ba su misali da Iran. Ya ce yanzu haka a Iran akwai sarki wanda shi ke da mulki a hannunsa, kuma akwai wani malami wanda babu mulki a hannunsa sam sam sam, Amma tasiri wajen mutane shi ya fi. To har ma ya rubuta musu sunan malami. Lokacin malami zai tuna ce an rubuta Khomeini, a lokacin ya fara sanin suna. To kaga lokacin amma akwai da'awa, sai tana marhalan jami'a ne. To amma na'am, lokacin da aka ci nasara a jamhuriyar musulunci, malam kanshi ya bayyana cewa sun samu ƙarfin gwiwa.
Sheikh Zakzaki ya yi maraba da wannan nasarar duk da cewa mazhabar Imam Khomeini da wacce shi ya taso ya tarar ana yi iyaye da kakanni sun bambanta. Amma kuma hakan bai hana shi karɓan abin hannu bibbiyu ba, saboda tun farko shi dama ba akan mazhaba ya ɗora da'awarsa ba.
Shi malam bai taɓa kiran mutane zuwa ga wata mazhaba. Abin da malam yake kira akai shine musulunci. Musulunci. Ka shaida da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, to kai musulmi ne, kuma za mu haɗu mai aiki tare wurin ganin cewa addinin Allah ya tabbata. Saboda haka Allah ya sa tun farko shi malam yana da wannan babbaɗan ƙirji na fahimta cewa duk wani abin da yake cikin da'irar musulunci to mu ana accommodate.
Sheikh Zakzaki a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙungiyar MSS na ƙasa mai kula da harkokin ƙasashen waje a wancan lokaci, ya samu halartar taron bikin murnar nasarar juyin juya halin musulunci a Iran wanda aka yi a farkon 1980. Cikin luɗufin Allah, Sheikh sun samu damar ganawa da Imam Khomeini, duk da cewa Imam a lokacin yana jinya a asibiti, amma dai hakanan ya fito a keken masu jinya ya yi wasu Sheikh jawabi. Sheikh ya naɗi jawabin a rediyo rikoda a yayin da Imam Khomeini ke magana. Daga ƙarshe aka fassara musu jawabin na Imam.
Wanda kuma bai so ya bi abin ba, in ya so ya amshi kareren da ake yaɗawa. Amma dai duka wannan, ko amfani da ƙarfi ko amfani da propagandan ƙarya, ba zai hana tabbata addini ba. Yawa, tunda wannan wani abu ne wanda yake alƙawari ne na Allah ta'ala, kuma Allah ta'ala baya saba alƙawari. Akwai ayoyi da dama wanda suka ƙarfafa mana gwiwa a kan cewa lalle wannan al'amari na Allah ne, kuma ya riga ya alƙawari zai tabbatar da shi. Alal misali, Allah ta'ala ya ce: wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilus salihati yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Allah ya yi alƙawari ga wanda suke imani daga cikin ku suka ayyuka na gargaru cewa zai halittar da su a ƙasa kamar yadda ya halittar da wanda suka gabace su, kuma zai tabbatar musu da addinin su wanda ya rage musu da shi, kuma zai musu musaya daga halin tsoro ya zuwa halin aminci. Wannan alƙawari ne na Allah, Allah baya saba alƙawari.